Yadda za ka yi zonal woman leader so uku at a time, so uku a jam'iyyance, kuma ka riƙe state guda bakwai, a ce baka da magoya baya. To saboda haka da aka kafa gwamnati, muna tsammanin za a iya taimaka, ko mu ba a yi mana makami ba, a cikin magoya bayan mu za a ɗauki wa'yansu wanda suke ƙasa ƙasa a ɗan tallafa musu, ko da aiki, ko da sana'a, ko da wani jari, ko wani abu. Sai na ga ba ko ɗaya. Sai na ga ko gwamnatin Kwankwasiya ta zama gwamnatin ɗan uwana da matata da abokan arziki da ƙannena da 'ya'yana. To mu kuma ba ma siyasa haka, mu muna yin siyasa ne saboda al'umma da jama'a. To kaga magoya baya suna ta complaining, shi yasa na haƙura. Abu dai kuma dan jama'a ake yi, ya kamata in koma inda watakila za a samu sauƙi. Kuma gashi alhamdulillah, da na zo gidan Sanata Barau ya karɓe mu. Ko a yanzu akwai wanda aka kira su aka yi musu empowerment, kuma magoya baya ne, kuma na ji daɗin yin haka. Ina roƙon jama'a da ni da duk mutane, wallahi wallahi ai hattara da Kwankwasiyan nan, lalle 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 ai hattara.
Yadda kai gwamnatin ka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatin ka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Barista Hajiya Aisha Kaita, former zonal woman leader ta NNPP, amma yanzu ina jam'iyyar APC.
To me ke tafi da ke?
To na zo ne dama lokacin da na bar, na sauka daga kan kujerata ta zonal woman leader, amma ban fita daga jam'iyyar APC ba, NNPP ba. Na ce dama na sauka ne daga kan kujerata ta zonal woman leader, amma ina jam'iyya NNPP mai kwandon daɗi. Amma duk ranar da Allah ya yi na fita daga ciki na koma wata jam'iyya, to lalle yanda na kira press conference na gaya ma mutane, to haka zan gaya wa duniya in ce to yanzu ga jam'iyyar da nake ciki, saboda da ni da magoya bayana kowa ya fahimta, da wanda suka sani kuma da wanda suke ƙaunata. A zamana na zonal woman leader, so uku ina yin zonal woman leader. Na yi zonal woman leader ta Northwest a CPC, jam'iyyar CPC. Na zo na yi zonal woman leader a APC a lokacin, kuma na zo na sake yin zonal woman leader a NNPP. To yanzu kuma na koma APC. Na zo in gaya wa magoya baya da mutane na haka, 'yan siyasa, 'yan uwa na, kan yanzu na koma jam'iyyar APC.
APC a wannan, na ji an ce APC ma ai gida gida, to wani gida kika koma?
A to APC dai ba ni da wannan masaniya, tunda yanzu kamar tunda na bar APC wajen kusan shekara 9 ko 10, ba zan iya.
Gida misali waye ya karɓe ki?
Eh to Barau ne, Sanata Barau ne ya karɓe ni.
To gidan Barau kenan kika shiga.
To masha Allah, gidan Barau kenan.
Wani zai iya cewa kin koma ne saboda watakila kin rasa abin da kike nema a can, ba wai kin koma ne don ci gaban al'umma.
Eh a'a, na koma ne saboda ci gaban al'umma da kuma magoya baya. Idan ka sha wahala da mutum shekara da shekaru, misali shekara 9 ko 10 kana opposition, ka wahala mutanenka, kuma kana ta ba su haƙuri, kuma kana ta riƙe jama'a saboda kar mutane su gudu, saboda ba yadda zaka yi zonal woman leader so uku at a time, so uku a jam'iyyance, kuma ka riƙe state guda bakwai, a ce baka da magoya baya. To saboda haka da aka kafa gwamnati, muna tsammanin za a iya taimaka, ko mu ba a yi mana makami ba, a cikin magoya bayan mu za a ɗauki wa'yansu wanda suke ƙasa ƙasa a ɗan tallafa musu, ko da aiki, ko da sana'a, ko da wani jari, ko wani abu. Sai na ga ba ko ɗaya. Sai na ga ko gwamnatin Kwankwasiya ta zama gwamnatin ɗan uwana da matata da abokan arziki da ƙannena da 'ya'yana. To mu kuma ba ma siyasa haka, mu muna yin siyasa ne saboda al'umma da jama'a. To kaga magoya baya suna ta complaining, shi yasa na haƙura. Dama da na sauka ma daga kan kujerar, ai sauka ne daga kan kujerar, amma ban ki jam'iyyar ba. Ina so in ga za su ɗauki mataki na kyautatawa, su kira jama'a su ba su makamai ko kuma su taimaka wa al'umma daga ɓangare na. Sai na ga an yi biris da ni wajen wata 3. To shi yasa na ce to wannan abin dai babu arziki dai, su dai yanzu tuwo na mai na suke yi. Saboda haka abu dai kuma dan jama'a ake yi, ya kamata in koma inda watakila za a samu sauƙi. Kuma gashi alhamdulillah, da na zo gidan Sanata Barau ya karɓe mu. Ko a yanzu akwai wanda aka kira su aka yi musu empowerment, kuma magoya baya ne, kuma na ji daɗin yin haka. Kuma ai yanzu kaga a media ne, ba abu ne da zaka zo kai ƙarya ba, tunda jama'a sun sani, kuma wanda suka san, wanda ba su sani ba ma kaga yanzu za su sani. To shi yasa na zo ina roƙon jama'a Da ni da duk mutane, wallahi wallahi ai hattara da Kwankwasiyan nan, lalle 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 ai hattara. Ina jan ra'ayin mutane saboda in baka ji bari ba za ka ji hoho. Ku a dawo jam'iyyar APC nan, a zo a haɗa kai, Allah Ubangiji ya ba da nasara 2027 a samu gwamnatin APC a cikin Kano.
Wani zai ce duk irin wannan ayyukan da su Kwankwasiyan suke a Kano, ko ina an ɓare ana ayyuka, ga empowerment, kwanakin baya ma gwamna har akuyoyi ya raba, ga abubuwa, amma duk ki ce ba a komai.
Saboda To yanzu kai yanzu dan Allah dan annabin an raba akuyoyi shine an ka duba ka ga yanda rayuwa yanzu take a cikin ƙasar nan. Wannan shine ai ba shine empowerment ba. Ka ba da akuya ko ta rai ko ta mutu, ko ta haihu ko bata haihu ba, ta ina empowerment ɗin ya zo?
To menene empowerment? Me za a bayar?
Ai abin da ake nufi da empowerment, ka samu kan misali ko ƙungiyoyi masu ƙarfi, a samu mutane a cikinsu, a yi koya musu jari, a koya musu sana'a sosai, a ba su ƙarfaffen jari. Ka ɗauki 50,000 ka ba mutum, mutum ɗin nan yana da matsalar shi ya kai 38,000. In ya gama matsala daga bashi zuwa abinci zuwa 15,000, ai ba za ta yi masa jari ba. Magana ta gaskiya, in gwamnati za a yi na gaskiya, na amana kuma na talakawa, ai su sun fi kowa sanin yanda ai ya kamata a samu economist masu sanin harkan tallafin ƙasa da sauransu, su karanta musu ga abin da za ku yi ku ɗaga wa talaka rayuwarsa ta yi daɗi. Amma ba wai a je ana raba wani mata akuyoyi ba. Akuya shine matsala? Wata ma ana bata a take a lokacin saboda wahala da bashi da wane ne, ga wahalar iyalai a kanta, zuwa za ta yi ta sai da akuyar. Akuyar nawa ce? Allah na tuba, astaghfirullah lazim.
To ai jam'iyyar da kika shiga ma ita kanta akwai ƙalubale. Na farko ita take mulkin ƙasa, ga matsi, al'umma suna cikin matsi, yunwa, fatara da rashin tsaro. Kina da wata hujja da zaki faɗa dalilin da yasa kika shiga jam'iyyar da ake ganin ita ma da ta jawo al'umma wannan matsayi?
Yawwa, alhamdulillahi, ni ina da sa rai kan cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, policies ɗin shi, economic policies ɗin shi suna da kyau, kuma abu ne in aka yi haƙuri za a ga nasara. Kuma ka duba ka ga trailoli nawa nawa kowace jiha ake bayarwa. Ko kwanakin baya matar shugaban ƙasa ta zo ko a nan Kano ma ai ta raba naira miliyan ɗari ɗari ma matan gwamnoni, amma me suka yi? Nawa suka ba jarin mata? Sai ka duba ka gani, in ka raba miliyan 100, mata nawa ne za su amfana? Ko misali ka ba kowace mace 200,000 biyu, duk matar da ka bata 200,000 ai ka gama bata jari. Sai su yi abun nan, sai su duba su gani. Ka gani, 200,000 mata biyar fa miliyan 1 ce kacal, kuma magana ake ta miliyan 100. Nawa matan gwamnan suka raba a Kano? Ai sai a yi lissafi a gani. Saboda haka federal government tana kaiwa, sai dai ko state ta danne. Amma wallahi wallahi Tinubu yana ƙoƙari, yana ba da abinci, matarsa tana ba da tallafin kuɗi, ana taimakawa mata. Kuma ni a zamana na zo na woman leader, of course harkan mata ya dame ni, kuma dole in damu da harkan mata. Ka gani, ba a koya matan nan sana'a, ba za a ba su su dogara da kansu ba. Ai Bature ya ce in maimakon ka bani kifi in je in dafa in ci, gwamma ka ko nuna min yadda ake kama kifi a kogi in je in kama da kaina.
Idan aka ce ki ba wa gwamnatin Abba maki, duk irin wannan ayyukan da talakawa suke cewa ya musu, maki nawa zaki ba shi?
Wallahi tallahi, to ka san ni na riga na bar jam'iyya, yanzu in na faɗa sai in ci sai a ce mun na sai a ce na yi son kai.
To a matsayin ki na kike ganin kina ai kina jihar, kina ganin abubuwan da ake yi misali.
To watakila 10 bisa 100.
A cikin 100? To wani zai iya cewa bai ƙoƙari ba kenan.
A ina magana ƙoƙari kuma ana neman by now an yi shekara 2 a mulki, ana neman a ce an samu 70% ko 80%, abin da ya rage kawai ƙarashi ne, saboda shekara na sama mai zuwa babu wani maganan aiki ba ma talaka, kawai magana za a rinka yi na kamfen wa zai ci zaɓe. Ka gani, saboda haka yanzu duk wanda yake gwamnati shekara ɗaya ta rage, shekara 2 baka tsinana komai ba, a shekara ɗaya ne zaka je ka tsinana? Ai wannan duk magana ce.
To daman sai a ce ta tabbata daman muƙami ne bai baki ba, shi yasa kika fita yanzu kike dukan wannan jam'iyya da.
A ai na yi maka bayani, na ce makami ba dan kaina ba, in ma ba a bani ba babu matsala, ai za a iya kiran yanzu. Ai na gaya maka, na ce maka na ƙasa da ni yanzu an musu empower, Sanata Barau ya musu empowerment, ya kira su ya babba su jari, alhamdulillah. Ba zan ce duka an gama da su ba, amma an taɓa wa'yansu daga cikin su. Kaga idan aka yi alamun ƙarfi yana ga mai ƙiba, idan har za a taimaka din an fara ganin alamu. Amma tunda su Abba suka kafa gwamnati, ko mutum ɗaya ba a taɓa kawo min a ce ba ba da sunan mutum ɗaya a tallafa mishi ba.
To me saƙonki na ƙarshe?
To kaga ai akwai matsala. Saƙona na ƙarshe shine kamar yadda nake gaya maka, wallahi ku zo mu haɗa kai mu kafa gwamnati 2027 ta APC a Kano.